Dan girman Allah, dan Allah, dan annabi kai, dan Allah, dan annabi ki barki, dan Allah, dan annabi ki tayi, dan Allah kai ki mutu, dan girman Allah. Dan Allah, dan annabi ki tayi, kai ki mutu, dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi ki tayi, dan Allah.
Kai. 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 Me ya faru ne?
Dan Allah ka san inda ake kai inda, dan Allah inda kuɗi a wajen ka karanta mun, dan Allah in kai ta asibiti. Ni wallahi na zama muka je asibitin wannan, wallahi kwantar da mu zai, wallahi tallahi. Wallahi ba na so, ba na son ta mutu.
Ni zan ranta ma kuɗi?
In kai ta asibiti wallahi. Tun lokacin da aka min kaciya aka kawo min ita, dan girma Allah ka taimaka mini.
Ka tsaya ma.
Dan Allah kana da wani ismi ka tofa mata?
Ina da shi.
Tofa mata dan Allah.
Wuka ce.
What? Addu'a aka ce.
Alƙur'an addu'a wuka ce. Ita ce ban wasa ta ba. Kuma kai da kake in ƙara ma kuɗi.
Eh.
Ai abin da yasa ba zan ƙara ma kuɗi ba ba ni da kuɗin.
Eh.
Saboda ai ka san ina kamun kifi.
Kai.
Eh, ka san ni ai masunci ne.
Eh, na sani gadon ku.
Yawwa. To na je tiga nan ruwan tiga.
Eh.
Tiga dam.
Ta.
To ka san muna zuwa duk shekara mai kamun kifi.
Eh.
To wannan Yawwa, to wannan shekarar na je na gama kashe kuɗi na, na je wajen nan gabaki ɗaya tun sati na biyu a ruwan nan ina duba duba ban samu kifi ko ɗaya ba, ko kwaɗo ba ba a ruwan nan bana.
Ai kwarawa ne dama. What? To me yasa?
Oh. Ban san me yasa ba. Amma abu ne guda ɗaya ne. Ka kai ta asibiti a bata gado a kwantar da ita. Ka gama hannunta kafarta ma bai bai take ma ina Allah sa ba mutuwa za ta yi ba.
Ba za ta mutu ba wallahi, insha Allah ba za ta mutu ba. Ba za ta mutu ba.
Ka ga uwar yawo, ka gani, ka gani. Ka ga uwar yawo.
Mijinki ya fita saboda wulakanci, ba za ki zauna a gida ba ke sai ki fito.
Yanzu fa ina Kaga ina sa kafa ta take sa kafa ta.
Kuma a haka a ce biyayya. Aikin banza ku ce aljanna kuke nema.
Wai mai gida, ya kake so in yi dan Allah? So kake in zauna gidan kuraje su kashe ni?
Me ya faru?
In ban da hauka a ce mijinki ya fito saboda ke.
Wai ɗaya a gidan maciji ne a ciki ko kuma kunama?
Ni kawai kuraje suka dame ni, zan je in nemo magani.
Wannan ba matar rufin asiri ba ce.
Ta rufan.
Don uban take wani tana wani abin da za ka ke wallahi ka ki wallahi.
Ta rufan. Ta rufan asirin shiga aljanna?
Ka sake ta ka auro ta mana.
Saurare ni, kana raka ta wannan mutumin. In fa ya tafi fa dole gidan zaka koma fa.
Haka ne.
Aikin banza aikin wofi.
Yanzu ne aka miki, me ya faru? Gaya mun.
Mai gida, so kake kuraje ya kashe ni a gidan nan? Nonon da ka kawo mana jiya, kindirmon nan da ka siyo min shine da na sha kuraje suka feso min a jiki. Duk kurjin da na kwantala shi sai in ga man shanu ya fito a ciki da nono.
What? Ina jin nonon da ina jin ba zai wuce na jaki ba.
Wannan ba matar rufin asiri ba ce.
Ta rufan.
Don uban take wani tana wani abin da za ka ke wallahi ka ki wallahi.
Ta rufan.
Mai gida, ya zaken a gaban ka baka ɗauki mataki.
Dan ci ubansa, kai baka da hankali ne, baka da gidan, baka da aure.
Ina da shi.
To kuma dan uwarka har kake zagin matata.
Ya za ka mare ni?
Alƙur'an yanzu ke kan wannan abu. Ni za ka zo ka wani haukan banza haukan wofi.
Ga abin da yake damuna amma kuma za ka mare ni dan na gaya ma gaskiya akan iyalinka.
Ni za gaskiyar ka ta banza in banda ma lalace ta duniya ma mai mata ɗaya ya ce zai mulki miliyan 100.
No, no.
Za ka zo kai mun wani kar ka ƙara zagin matata dan uwarka. In ba iskanci ba a ƙasar na ake wannan iskancin, ka ga mutum mai mata ɗaya amma ya zo ce mulki zai ya mulki mutum da miliyan 100, bai gama sanin darajar gidansa ba. Wani ma sai ya yi mulkin yake yin aure. Jaki jaki ki je can gidan Malam Ali mai magani, in Allah da yana da magani zai baki. Ki gai min da shi kuma.
Iso kai take yi?
Za ka ga rahin mutunci na. Mu je a bata gadon alƙuran yan mata alluran magi. Alƙuran alluran magi za a yi wannan abar kana kai ta asibitin nan ce a yi mata alluran magi.
Ban gane allurar magi ba.
Dafa ta zami wallahi.
Ka dafa wannan?
Eh.
Billahi ƙarya kake yi.
An iska fuska ka kwali. Ya mai ɗaki na ɗaya ne da kaki.